Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin gata, babi na 15, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Daga hakan ta ja ra'ayin shi suka riƙa holewa, har ya zamo tamkar miji a gare ta. Hakan ya yi silar muka tsame kanmu daga lamuran shi. Wallahi tun daga lokacin na ƙara tsanar mace a rayuwata. Tabbas na san ina da taƙama da ji da kai, amma ba na saka mace a tsarin rayuwata kwata-kwata. Kuma ki yarda da cewa ke ce first love ɗita, kuma last insha Allah. Wannan horon da kike yi min ya yi tsanani. Don Allah ki sassauta min. Hakan ya ƙarashe maganar yana riƙe da hannunta har da guntun hawayen shi. Tabbas ta tausaya mai, amma ita meye nata a ciki na hantara da wulaƙantawa? Tunda ita ma ba ita ta ce tana son shi ba. Kawai daga sama aka ce an mata miji. Me zai hana ya yi wa iyayen shi biyayya ko da bai son ta, ya shafa mata lafiya kowa tashi ta fishe shi? Yatsun hannunta ne da yake murzawa ya sa ta fincike hannun ta miƙe ta yi ɗakin. Key ta murɗa ta yi zamanta ɗakin. Har ga Allah ta san tana son Al'amin, kuma shi ne kalar namijin da take so tun ba ta san meye so ba. Tsayayyen namiji ke burge ta. Sajen fuskar shi da dara-daran idanuwan shi ke ƙara ɗaukar hankalinta zuwa gare shi. Amma tabbas sai ta nuna mai darasi sannan za ta ba da kai bori ya hau. Tsam ya tashi ya part ɗin Mom, saman kujera ya zube ya kwance. Hannun shi ɗaya ya yi matashi da shi, ɗayan kuma ya dafa kanshi inda har jijiyoyin kanshi sun tashi raɗo-raɗo. Mom ce ta fito daga ɗakin Dad ta riske shi hakan. Ta fi minti 3 saman kanshi bai ma san tana nan ba. Tabbas kwanan nan tana lura da takun shi tsakanin shi da Zajila. Ta san ba komai ne ke wahalar da shi ba sai son Zajila da ke ɗawainiya da shi. Saboda yadda yarinyar ta ƙara fresh yanzu ga wayewa da ke shigo mata kaɗan-kaɗan, inda ko mace 'yar uwarta ta ganta cikin kwalliya sai ta ƙara kallon ta. Barantana namiji. Da hakan ya yi alƙawarin ba za ta taɓa nuna mai ta fahimci matsalar shi ba sai Zajila ta gama gara shi ta sauko don kanta. Hannun shi da ya rufe fuskarsa da shi Mom ta janye haɗe da furta, "Wai ni son kwanan nan me ke damun ka? Duk sai in ganka tamkar kana cikin damuwa. Ko gurin kasuwancin ne?" Ji ya yi tamkar ya gaya mata me ke faruwa ko za ta taya shi shawo kan Zajila. Sai dai kuma yana tunanin ko ya gaya wa Mom ba lallai ne ta ba shi haɗin kai ba. Tana ma iya basarwa da tuna mai baya. "Ba komai Mom, yanayin rayuwa ne kawai. A dai taya mu da addu'a." "To Allah ya shige mana gaba, kai ma ka dage da addu'a." Bayan ya amsa ne ya ji kuma zaman ya gundure shi ya tashi ya yi part ɗinsu, wanda har lokacin Zajila na ɗaki ba ta fito ba. Ɗayan ɗakin ya faɗa ya shiga toilet ya sakarwa kanshi ruwa. Sai da ya wanka ya fito da kayan sakawa suna ɗakin da Zajila take. Ƙofar ya je yana bugawa haɗe da magiyar ta buɗe zai ɗauki kayan shi. Hakan ya sa ta fito ta bar mai ɗakin ta dawo falo. Duk mahaluƙin da ya ga Al'amin ya san cewa yana cikin damuwa, saboda har 'yar rama ya yi kuma ya tara wani uban saje a fuskar shi da ya mai da shi tamkar wani sabon shigar hauka. Ba ƙaramin tausaya mai Mom ke yi ba, sai dai kuma tana ganin in har ta ce za ta saka baki a maganar su, tamkar ta so kanta da yawa. Kuma in za ta duba ba ta san iya musgunawar da ya yi wa ita Zajilan ba har aka kawo yanzu. Kuma a ɓangare ɗaya, ta fi so Zajila ta gara shi saboda ya san darajarta. Abincin rana ta gama ta kawo ta ajiye. Amma ga mamakinta yadda ta ajiye na safe hakan ta tarar da shi. Mamaki ne fal a ranta saboda yanzu suna wasar 'yar ɓuya tsakaninsu. In yana ɗayan ɗakin to ita ko za ta koma ɗayan. Ɗakin da yake ta tunkara har ta riƙe ƙofa za ta murɗa kuma ta fasa. Saboda a tunaninta in ta yi hakan ta ba da kanta. Sai kawai ta dake ta koma ɗayan ɗakin ta yi kwanciyarta. WhatsApp ta hau amma duk da haka zuciyarta ta ƙi natsuwa guri ɗaya. Hankalinta ɗayan na wurin me yasa yau bata ga Al'amin ba. A daddafe ta kai la'asar. Bayan ta yi sallah ta fito domin ɗora girkin dare. Still duka abincin ba abin da aka taɓa. Cikin rawar jiki ta faɗa ɗakin, can ƙasa gurin gado ta gan shi zube male-male cikin amai, yana dafe da cikin shi. Da sauri ta kai gurin shi ta tallafo shi, duk jikin shi ya saki. Toilet ta nufa domin samo ruwa da towel ta gyara mai jikin shi. Amma ya riƙe ta gam ya hana mata tashi. "Zajila, ki yafe min laifina zuwa gare ki. Ina son ki san cewa ko da Allah ta kasance a gare ni to na tafi da ɗimbin ƙaunarki a zuciyata. Ina son ki kuma ba zan daina son ki ba har ƙarshen rayuwata." Wani tari ya riƙa yi mai haɗe da majina da jini-jini, daga hakan ya some a jikinta. Wata ƙara ta saki ta fito a guje sai part ɗin su Mom. Ko da ta shiga tana zaune falo da remote a hannunta, tana kallon tashar Manara TV.
Jin kawai ta yi mutum ya faɗo mata, "Wayyo Mom, Al'amin ya mutu. Mom, ki tausaya min kan in rasa shi, Mom, ki gaya mai wallahi ina son shi ni ma." Sambatu kawai take saki wanda ta kasa yi wa Mom takamaiman bayani kan abin da ke faruwa. Remote ɗin ta ajiye ta ja hannunta suka koma part ɗin. Ko Mom da ta gan shi a hakan ba ƙaramar razana ta yi ba, saboda har ga Allah ta zata ba shi da rai. Da saurinta ta doshi gurin ta tallafo shi inda Zajla ke ta sharɓar kuka tana gunza. "Yi sauri ba ni ruwa a cup." Firij ta buɗe ta ɗauko ruwa ta ba wa Mom ta koma gefe ta rakuɓe. Sai gabanta ne ke dukan uku-uku. Ruwan Mom ta watsa mai a fuska saboda tabbacin yana raye, suma ne ya yi. Firgigit ya motsa dafe da ƙasan marar shi sai hawaye ne ke yi mai zuba. "Mom, ki ce wa Zajla ta so ni kamar yadda nake son ta. Mom, wallahi na gano kuskure na, zan iya rasa rayuwa." Mom ce ta rufe mai baki sannan ta kai dubanta ga Zajla da ta noƙe kanta tamkar wata marar gaskiya. "Ki kula da mijinki," haka kawai ta furta ta bar masu falon, saboda dama ta san duk su ne ke ɗawainiya da su, amma kowannensu na basarwa a dole bai son ɗayan ya fahimci hakan. Ƙarasowa ta yi gurin shi haɗe da tattara kayan da ya yi wa amai. Ta kai toilet ta wanke sannan ta haɗa mai ruwan wanka. Ta fito, taimaka mai ta yi ya shiga wankan. Ko da ya fito ta kimtsa ɗakin ta fesa turare, sannan ta haɗa mai tea mai kauri. "Sannu, ya jikin? Da na mutu ai kin huta tunda ba damuwa kika yi da ni ba." Cup ɗin da ta haɗa mai tea ɗin ta miƙa mai ya karɓa ya ajiye gefe. Gabanta ya zo ya gurfana haɗe da roƙonta gafarar abin da ya aikata mata a baya. Ba ta san lokacin da ta riƙo hannuwan shi ba alamar ya tashi. Sai da ta ji ya faɗo mata ragwab saman jiki, yunƙurin janyewa ta yi, haɗe da furta, "Wash hannuna." Hakan ta sa ya yi saurin zabura. Da sauri ta koma saman kujera tana dariya haɗe da yi mai gwalo. Cup ɗin ya riƙa sannan ya dawo kusa da ita ya zauna. Baki ya buɗe zai yi magana ta yi mai alamar ya sha tea ɗin sannan su yi magana. Hakan ya shanye tas ya ajiye sannan ya tattara dukkan hankalin shi zuwa gare ta yana wasa da jelar gashinta. "Zajla, please ki ce kina so na." Cikin kasalalliyar murya ya furta hakan. "Ai kai ne ba ka so na, amma ni tun farko ban taɓa jin ƙiyayyarka a raina ba. Sai dai da kake ji tamkar ka saka ni a wuta." Bai bari ta ƙarasa ba ya dafe mata baki da hannun shi. "Ki yarda ni kaina ban taɓa jin ƙiyayyarki ba. Sai dai rashin son kula mata da baya gabana. To yanzu gaya min wani irin kalar so kake yi min? Ni ba son ki nake yi ba, ƙaunar ki ce ta addabe ni. Saboda ƙauna ba ta taɓa canzawa, so kuwa wataran zai iya canzawa." Hira suka shiga sosai kowannensu na nuna wa juna irin yadda yake jin shi a ranshi, wanda ta kai tun suna saman kujera har suka koma saman gado. Kiran sallar magariba ya dawo da su hayyacinsu, inda Zajla sai wata shagwaɓa take zuba mai. Wanka Al'amin ya faɗa, sai da ya fito sannan ya haɗa mata ruwa ya taimaka mata ta yi wanka. Ganin lokacin sallah ya kusa shigewa ya sa ya ja su jam'i suka gabatar da farali, suka ɗora da nafila sannan suka jero addu'o'i. Ba su tashi daga gurin ba sai da suka gabatar da isha'i sannan Zajla ta ja jiki ta koma saman gado ta ƙudundune. Gadon shi ma ya hau yana tsokanar ta haɗe da saka mata albarka. Da ka kalli fuskar shi za ka san cewa yana cikin farin ciki, walwala haɗe da nishaɗi. Ya daɗe in fita in sayo miki kazarki ta amarci amma kuma duk kin jibge min jiki. Ido ta ƙwalo waje alamar mamakin maganar da ya furta. Kashe mata ido ɗaya ya yi sannan ya furta, "Ko ƙarya nake yi ni da ke jinya ko ƙarfin jiki ba ni da." Kunya ce gaba ɗaya ta lulluɓe ta, dole ta noƙe kanta haɗe da ƙudundunewa cikin blanket. Hakan ya sa ya zura jallabiyar shi ya zari key ɗin mota ya fice daga gidan. Fitar shi ya sa ta yaye bargon da ta lulluɓa da shi, ta ja jiki sai toilet. Jikinta ta ƙara gasawa sannan ta faɗa kicin. Indomie ce ta dafa musu da ta ji kifin gwangwani. Tana juyewa a kula ta ji motsin shigowar shi. A falo suka haɗu ta ɗago kular abincin za ta kai dining. Shi ko yana riƙe da ledoji a hannun shi. Da sauri ya saki ledojin da ke hannun shi ya taryo ta. Kular ya karɓa sannan ya riƙo hannunta suka ƙarasa falon. Sai da ya ajiye ta saman kujera sannan ya ajiye kular abincin ƙasa. Ledojin ya koma ya ɗauko ya wuce kicin ya haɗo da plate haɗe da spoon. Sai da ya ajiye kayan sannan ya kai duban shi zuwa gare ta. "Wa ya ce ki yi girki yanzu? In je kawai in dawo ke ce maki har kin faɗa kicin?" Yana maganar ne da murmushi ɗauke da fuskar shi tamkar gonar auduga. "To in ban yi girki ba me kake so mu ci? Mu kwana da yunwa kake so? Ni da ma ka maida ma ciki tamkar an yi min yaso. Ni dama ka maida man ciki tamkar an yi yasa za a sanya kenan. Suna haɗa ido ta noƙe kanta tana murmushi. "Yarinya za ki yi bayani ne." Daga hakan ya fitar da kaza biyu da fresh milk sai wani take away da ke da farfesun 'yan ciki da ya siyo BLB. Baki ta saki tana kallon shi haɗe da furta, "Da mu da wa wannan kayan?"
Ka ɗauki kaza ɗaya ka kai wa su Mom. Ido ya gwalo waje yana kallon ta, wato so kike in bayyana kaina gurin Mom. Dariya ta yi sosai sannan ta ware ɗayar ta bashi ya saka a firij gobe a ɗumama a kai musu. Saboda ita ma ta san ba za ta iya zuwa part ɗin ba yanzu. Da hakan suka ci suka ƙoshi sannan suka dasa babin hira da nuna wa juna kulawa tamkar sa haɗiye junansu. Sai ƙarfe 11:30 sannan suka kwanta. Kwanaki sun shuɗe, watanni ma haka, inda yau ne Zajila ke ta shirye-shirye tun safe kan zuwa sunan 'yar da Salmat ta haifa. Akwati ɗaya suka haɗa ita da Al'amin na kayan jinjiri da kayan amaryar ƙarni, saboda yanzu gwargwado hanyar samu na ƙara buɗewa Al'amin a cikin kasuwancin shi. Tun ƙarfe 8 ta kammala aikinta take ta tayar da Al'amin kan ya tashi ya sauke ta gida ya ƙi, sai juyi yake yi saman gado. Dabara ta faɗo mata, ruwan sanyi ta ɗebo ta yayyafa mai a fuska. Yana tashi ya janyo ta saman gadon, sai da ta yi ta haɗa shi da Allah sannan ya sake ta ya ɗauko key suka fice. Gidan su Salma cike yake da 'yan suna. Yusra, Saudat, Zajila sun kammali gidan inda aka yi taron suna aka watse, kowa ya ci ya ƙoshi. Sai dai fatar Allah ya raya Mus'ab. Sai dare sannan kowannensu mijin shi ya zo ɗaukar shi suka wuce. Bayan sati 2 ne da sunan Salma tana kicin tana tafashen kayan ciki. Za ta ɗora girki ta fito a guje wurin toilet ɗinsu na tsakar gida. Tana kelaye amai tamkar za ta haɗo da hanjinta. Ƙarar amanta ne ya ankarar da shi ya fito da sauri. Taimaka mata ya ta wanke bakinta sannan suka koma falon. Ƙamshin tafashen naman na bugun hancinta ta ƙara fitowa tana wani amo. "Mai Zas, me kike yi haka ne? Me hakan yake nufi? Me ke saka ki amai?" A ruɗe yake jero mata tambayar. Gaya mai ta yi ya kashe risho ɗin ya kawo mata gyalenta za ta shiga gurin Mom. Hakan ya kawo mata suka wuce part ɗin Mom gaba ɗayansu. Gaida Mom kawai suka yi ya jeho mata maganar. "Mom, kin ga Mai Zas sai amai take ta lezawa har ta kasa zama part ɗinmu." Dubanta ta maida ga Zajila sannan ta ce, "Me ke damun ki halan?" Duk da tana zargin shigar ciki ne da ita amma tana so ta tabbatar da zarginta. "Mom, tafasar nama ce ba na so shi ya sa." Murmushi kawai ta yi haɗe da yi mata Allah ya sauƙaƙa sannan ta ɗora da cewa, "Sai ki ajiye girkin har zuwa lokacin da cikin zai yi ƙwari. In ya so a riƙa ba ku a nan." Kunya ce ta kori Zajila ta yi ɗakin Mom ta bar su ita da Al'amin. Dan dama tana zargin cikin saboda watan ta biyu bata ga al'adarta ba. Bayan ta ɗaga ne Al'amin ke ta damun Mom da tambayar abin da ke faruwa. Nan ta gaya mai ciki ne da Zajila ɗin. Kan murna bai tsaya ta ƙarasa bayanin ta ba ya faɗa ɗakin Mom ɗin don nuna wa Zajila tsabar murnar shi. A kwana a tashi ba wuya a wurin Ubangiji, saboda Yusra ita ma ta sauka, sai dai abin da ta haifa bai zo da rai ba. Sanadiyyar hakan ya sa Imran ya hana ta zuwa gida wankan jego. Dole a cikin dangin mamarta aka tura mata wata domin kulawa da ita yadda ya dace. Da ƙyar ya bar ta ta je barkar Ummul Khairi matar Ustaz Lukman, saboda a cewar shi yana kishin ganin ta tare da Ustaz ɗin. Banda abinka Hubbi, ni da zan je barka me zai haɗa ni da Ustaz? Wai ma tsaya, wa ya gaya ma Ustaz Lukman ya yi so na? Da mamaki fal a ranta ta jeho mai tambayar. Sai da ya ƙara haɗa fuska sannan ya yi mata bayani kamar haka. Lokacin ciwon Dad, kin san su ke zuwa yi wa Dad addu'a, to nan ne Ustaz Yusuf ke yi min nasiha kan in riƙe ki da kyau, saboda ke mace ce mai hankali da natsuwa, kuma na yi dace inda har yake gaya min da yanzu Ustaz Lukman ne mijinki. Ba don ma yana kula da mahaifina ba gaskiya da na sallame shi wancan lokacin, saboda da na kalle shi wani ƙunci nake ji. Su kishi manya. To ni dai tashi mu je, ba daɗewa zan ba, sai ka jira ni mu dawo tare. Da hakan suka fice domin zuwa barkar. Zaune suke suna cin abinci da uban tutsetsen cikinta wanda haihuwa yau ko gobe. Hubbi, ya kamata ka bar ni na je gida wankan jego, ka san fa daga na farko shi kenan ba komawa za a ƙara yi ba. Yanzu ma za ki iya tafiya ki bar ni cikin tarin kewarki. Kin san irin ƙaunar da ke tsakaninmu, ba zan iya jure rashin ki a tare da ni ba. Ya kamata ki tausaya min. Zugum ta yi bata ce komai ba saboda ko ita ta san ba za ta iya nisa da shi ba sai dole. Ya koya mata ƙaunar shi mai zafi yanda ba ta iya nisanta da shi. Mai Zas, in kina ra'ayin zuwa ba zan takura ki ba. Ko yau za ki je sai ki haɗa kayanki, amma na san zan takura fiye da tunaninki. Ba komai Hubbi, na haƙura. Farin cikinka shi ne muradina har kullum. Ni ma na fi so kullum in gan ni tare da kai. Yanzu yaushe ne za mu tare sabon gidanmu? Ina ga mu bari sai Allah ya sauke ki lafiya kafin suna sai mu tare can a yi suna ko? To Allah ya nuna mana lokacin. Da hakan suka ci gaba da tsara yadda abubuwan za su kasance.
Baban Zajila Allah ya buɗe hanyar samu har ya sayi wani fili bayan shi ya haɗe da gidan shi ya yi gyara gwargwado, saboda a tunanin shi tilon 'yar shi za ta dawo gida wankan jego. Bai san sun riga sun kitsa komai ita da mijinta ba. Ƙarfe 1 ta farka da naƙuda inda tun tana jurewa har ta tayar da Al'amin daga barci. Gigice ya tashi ya gaya mai ya kira mata Mom. Hakan ya fice ya kira Mom suka zo tare, ji yake yi tamkar ya ɗauke mata ciwon da ke tattare da ita. Magana yake wa Mom kan su je asibiti. Ganin haihuwar ta zo gadan-gadan ya sa ta ce ya ɗan tsaya su ga yadda za a yi. Duk addu'ar da ta zo bakin Zajila furtawa take yi, saboda ta galabaita iya galabaita. Suna batun zuwa asibiti ta sunkuto 'yarta sannan namijin ya biyo baya. Je ka ga murna gurin Al'amin da Mom. To 'yan tutar Arewa, yanzu dai kun yarda duk littafin da zan kawo muku ƙarshen littafin 'yan biyu ake haihuwa, kun yarda? To saboda haka tunda yanzu haihuwar 'yan biyu ba mamaki wata rana ku ji an ce mai tutar Arewa ta haifi 'yan uku. Ai kwa da duk wanda bai zo man barka ba ko ya man comment ban mashi liking. Duk wanda bai zo min barka ba. 'Yan uku, to masha Allah, Allah ya sa mu dace. Nan dai Mom ta kintsa yaran ta kai wa Al'amin sannan ta dawo ta kintsa Zajila. Tea ta haɗa mata mai kauri ta bata ta sha. Ko da Mom ta fito falon ya saka yaran gaba yana kallo yana murmushi. To baban twins, a je a kwanta ko? Ba ni yaran in je da su tunda yanzu ƙarfe 2, kuma na san da wuya su nemi mama cikin daren nan. Gaskiya Mom sai dai ki kwana nan ko kuma in biyo ki part ɗin mu kwana can mu duka. Baki ta saki galala tana kallon shi. Anya ko Al'amin, yanda nake murnar na samu jikoki za ka iya bani yaran nan? Ba dai in baki duka ba ko Mom? Ai kyautar ɗa sai Allah, zan dai riƙa baki aro ko da na awa 2 ne. Yana maganar ne haɗe da murmushi a fuskar shi da alamar zolaya. Ita ma Mom murmushi ta yi ta ɗora da cewa, to mara kunya. Ai yara nawa ne saboda 'yata ta yi naƙudar su ba kai ba. In yanzu ta ce ta bani sun zama nawa. Ganin cewa tabbas bai da niyyar bata yaran ya sa ta fice daga part ɗin. Duk abin da suke yi Zajila na jiyo su daga ɗakin tana murmushi. Sai ga shi yana ƙwala mata kira. Hakan ta janyo jiki ta fito falo ɗin, ɗauki yaran mu shiga daga ciki. Ni ban iya ɗaukar jinjirai ba. Kallon mamaki ta bi shi da shi, amma ko hubbi ka kai. Yanzu ma ko yaran baka iya ɗauka ba, ka hana Mom ta je da su. To ka san yadda za ka yi da su saboda ni bacci zan yi gaskiya. Da hakan ta juya zuwa komawa ɗakin. Lallaɓa ta yi sannan ta dawo ta ɗauki namijin sannan ta runguma mai macen suka koma ɗaki suka kwanta. Sallar asuba kawai ya yi ya dinga kiran mutane a waya yana gaya musu ƙaruwar da suka samu. Sai da safe aka kai wa Dad yaran ya yi musu addu'a haɗe da sanya musu albarka. Kamun ka ce kwabo gida ya cika ba masaka tsinke 'yan barka. Inda Mom ta yi ta yi da shi a kai Zajila gida ya ƙiya. Hakan ta sa wata ƙanwar Mama Inno da Naja'atu suka dawo gidan da zama domin taya ta rainon jinjirai. Ana saura kwana 2 suna ne su Salmat, Yusra, Saudat da Shema'u suka je kimtsa mata kayanta a sabon gidansu nan cikin GRA ɗin bayan gidan su Mom, duk da Saudat da Yusra na fama da nasu cikin. Ranar suna yara sun ci sunan baban Zajila da kuma Mom, inda ake ma Abubakar inkiya da Ikrama, Maryam kuma Ikram. Ranar gida ya cika maƙil da 'yan suna. Zajila, Saudat, Salmat, Yusra, Naja'atu da Shema'u suka saka kaya iri ɗaya, wata dakakkar shadda mai ruwan milk. Fatima, Bahijja, Latifa da dai sauransu ga su nan duk an lissafo sunayen 'yan gida. Wata tawaga na hango tafe sun ci ado su ma. Ranar twins sun sha ɗauka ga mutane saboda hotunan da ake ta ɗauka. Sai daga baya ne Al'amin ya shige part ɗin shi da yaran. Suna kam ya yi armashi abu gwanin ban sha'awa. Kowanne mutum sai da ya fita da jaka da agogo masu tambarin Ikram da Ikrama. Bayan shekara 5, yara na hango su uku suna kiciniyar buɗe mota za su shiga, yayin da Al'amin ke tara-tara da su kan su bari in ya dawo zai kai su gidajen. Yanzu yana sauri ne, rigima suka aza wanda ya rasa ya zai yi da su. Suna hakan ne sai ga Zajila ta fito da key ɗin mota a hannunta. Nan ta fanshi Al'amin ya fice sannan ta loda su a mota suka fita. Shagunanta na ɗinki ne ta fara kai ziyara inda ta ga komai na tafiya yadda ya dace. Daga nan ta wuce gidan Salmat. Mus'ab da Haidar ne suka sheƙo taryarsu, nan aka baje ana ta hira. Sun je gidan Sauda da yaranta biyu Faiz da Mafita. Sai Yusra, ita ko 'yarta ɗaya Zainab. Daga nan gidansu ta wuce suka wuni can inda Ikrama ya ce tunda ba school nan zai kwana. Nan suka bar shi suka wuce sai gidan Naja'atu. Sai gidan Mom shi da yake kusa da gida. Ikram ce da Little Zajila suka ɗane wa Dad sai tumurmusar shi suke yi. Mom na faɗa kar su karya mata miji. Nan dai Zajila ta bar su ta fice gida. Ta so ta shiga gidan Shema'u aka ce ta wuce Abuja gurin yi wa Oga hutu. Kwance suke yana ba ta labarin biza ɗinta. Ya je cuku-cuku an samu ta Mom da Dad sai babanta da ya biya wa aikin hajji.
Saboda ita sun je bayan ta yaye su twins. Cikin kuɗin shagunanta na ɗinki da ya buɗa mata ta biya wa Malam Inuwa, inda suka yi ta sanya mata albarka. Ina alfahari da ke a rayuwata, domin kin zamo haske a lamurana. Yanzu ga shi a dalilin gata da Mom ta yi min na zamo mai kamalalliyar zuciya da kuma alfaharin samun ki a matsayin uwar 'ya'yana. Ya kamata yau a samu Little Al'amin, tunda kin raba yara kina buƙatar hutawa da hubbinki. Ganin cewa abin zai fi ƙarfin ganina ya sa na ja musu ƙofa na fice. Asuba ta gari. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Ubangiji Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Gaskiya ba laifi, ya yi ma'ana ya kuma ɗan yawa kuma ya faɗakar. So nan dai an nuna illar wulaƙanci bai da kyau, yi wallahi bai da kyau, musamman mutum in ya ga yana da ɗan shi yana ganin wani yana raina shi. Ba san wanda zai taimake ka ba a rayuwa. To Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Ga sabon littafin mu nan na Sanadin Boko, ba dai sai na faɗa muku ba, duk wanda ya taɓa karanta shi shekarun baya ya san littafin ya haɗu sosai. Littafin yana da daɗi gaskiya. To Allah ya sa mu dace, sai kuma mu ga next wani littafin za mu kawo insha Allahu. Tunda yanzu ga shi muna kawo Sanadin Boko, kuma mun gama kawo shi wannan A Dalilin Gata. Insha Allahu to zan duba wanda zan kawo mana na gaba. Kar dai ku manta subscribe Tutar Arewa da Mai Daddawa TV, please.